السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. أيها مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau nawa ga wata na musulunci kuna? Eh? Ta 30 ko? Ba a ga wata ba kenan. To 30 ga watan Jumada al'ula, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya daidai da 21 ga watan 11 miladiya shekara ta 2025. Ci gaba da karatunmu na littafin Al-Ahkamu Sultaniya wal Wilayat Diniya da shekhin malamin nan Abul Hassan Muhammad bin Ali Al-Mawardi, wanda littafi ne mai magana akan tsare-tsaren mulki. In ba ku manta ba, karatunmu da ya gabata mun yi a babi na 19. Babin na 19 yana magana akan abin da ya shafi manyan-manyan laifuffuka. Mun ji me ake ce ma manyan-manyan laifuffuka a musulunci, mun ji ashe ana yi musu haddi, mun ji sharuɗa da yadda ake tabbatar da manyan laifuffuka. To sai muka yi fasali na ɗaya wanda yake magana game da waton zina. Mun je abin da ake ce ma zina a musulunci, yadda ake tabbatar da ita, shaidannu guda huɗu adilai su ce sun gansu turmi ta ɓarya. Sannan mun je a maganar wasu malamai ana attaching ɗin abin da ya shafi luwaɗi game da abin da ya shafi zina, wal iyazu billah, duka hukuncin su ɗaya. Wasu kuma suna ganin abin nan based on hadisi cewa wanda kuka ga yana aikata aikin mutane Annabi Lutu, ku kashe shi da wanda ya aikata. Wannan mun ji duka bayanai. Yau za mu shiga fasali na biyu. Fasali na biyu ko shi wani babban laifi ne cikin laifuffukan da ake ce ma a capital offense a musulunci, shi ne abin da ya shafi sata. Sata, lalle sata babban laifi. Muna ji ko jama'a ko? Wannan shi ne yake nuna muna waton encompassing haɗewa ta musulunci. Bai bar gefen abin da ya shafi ibada ba, bai bar gefen aƙida ba wanda shine farko, sannan bai bar abin da ya shafi tattalin arziki na jama'a ba, bai bar abin da ya shafi zamantakewa ta jama'a. Kai kan musulunci ya haɗa komai. To nan sata abu ne wanda yana sanadiyar karewa tattalin arziki, ko dai karewa tattalin arziki na individual, na mutum wanda aka wa sata, ko kuma na al'umma baki ɗaya na corruption. A zo a yi wa gwamnati sata, wanda wannan sata ita za ta bitali za ta sa abubuwa su taɓarɓare. Asibiti idan aka sace kuɗin da ya kamata a siyo magunguna, sai ya zama ba a sayo ba, mutane su shiga cikin hali na miɗasi. Abin da ya shafi tituna, ba a kuɗin da ya kamata a yi tituna da su, wasu sun sace, sai ya zan wannan ana mutane suna hawan tituna suna hatsara, ana ta mace-mace. Kai kan ko ina ka duba, sata ɗin nan tana da tasiri na tafiyar al'amarin mutane na yau da kullum. To dan shi ne musulunci ya ba da muhimmanci ƙwaran gaske ga kiyaye dukiyar jama'a da kiyaye dukiyar gwamnati da kiyaye dukiyar kowa da kowa, domin ya zama a samu walwala ta gidanka, ta gidana, ta gidansu, ta kowa, ta al'umma baki ɗaya. To me malam ya faɗa game da sarƙa? A'udhu billahi samii'il alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Malam ya ce al-faslu sani. Al-faslu as-sani fi qat'i as-sariqa. Kullu malin muhrazin balagat qimatuhu nisaban إذا سرقه بالغ عاقل لا شبهة له في المال ولا في حرزه قطعت يده اليمنى من مفصل الكوء، فإن سرق ثانية بعد قطعه إما من ذلك المال بعد إحرازه أو من غيره قطعت رجله اليسرى من مفصل الكعب، فإن سرق ثالثة قال أبو حنيفة لا يقطع فيها.
وعند الشافعي تقطع في الثالثة يده اليسرى، وفي الرابعة رجله اليمنى، وإن سرق خامسة عزر ولم يقتل، وإن سرق مرارا قبل القطع فليس عليه إلا قطع واحد. Wannan shine paragraph malam yake faɗa game da sata. Yace abin da ake ce masata shine duk wata dukiya da aka ɗauka a cikin hirzi, wurin da ake ɓoye ta, wurin da ake tanada ta, a me ake cewa? Adanawa, kalma adana ta. Kun ji? Ko dukiya wadda aka take a wurin adana ta, ga al'ada nan ne wajen adana ta, wadda ƙimar dukiyar nan ta kai nisabi. Kun ji na biyu? Na uku, idan baligi ne ya sace ta. Na huɗu, mai hankali. Na biyar, babu wani kokwanto ga wannan dukiya, ko dai ga ainihin dukiyar ko ga wajen adana ta. To wannan shi abubuwan nan sai sun haɗu ake ce ma wannan sata wadda musulunci ya yadda a gutsar hannu. Kun ji abubuwan da na faɗa ko? Na farko, ta kasance dukiya. Ashe in mutum ya saci abin da ba dukiya ba, ba a yanke hannun shi. Na biyu, ta kasance wurin daga al'ada na ake tanada ta. Shi kuma wurin da ake tanadawa, kowace dukiya wurin tanada ta ya bambanta daga wata dukiya zuwa wata dukiya. Inda ake ce ma hirzi na kuɗi ya bambanta inda ake ce ma hirzi na mota. Inda ake ce ma hirzi na mota ya bambanta inda ake ce ma hirzi na raƙumi. Mun gane? Yanzu mutum ne ya zo ya aje mota shi under lock and key a cikin garejin mota ɗin shi. Da wani zai zo ya ɗauki wannan mota, sai a ce ya yi sata. Saboda ga al'ada a garejin mota nan ake aje ta, idan ka rufe ta, ka saki ka rufe, ka aje ta a hirzi. Amma da wani da ya zo ya aje kuɗin shi a nan garejin mota, wani ya zo ya ɗauke su, sai mu ce ba hirzi ne na kuɗi ba. Da yanzu a cikin ɗakin shi ne, a cikin safe ɗin shi aka je aka ɗauko kuɗin nan, wannan ɓarawon da ya ɗauko su ya ɗauko su cikin hirzi. Har wa yau misalin da ni ba da ga mota, har yanzu daga wani wuri zuwa wani wuri hirzi ya bambanta. Yanzu kamar irin Saudiya, su da idan an yi kiran sallah za a je sallah, mutum kawai zai ja labule, wani ma zai ɗauko ɗan abin nan, wani icce ya tara ko wani abin nan zare haka ya nuna cewa baya nan. Kun gane? To wannan as far as yadda su suke concern, su dukiyar nan tana cikin hirzi, wanda ya ɗauke ta ya sata. Amma a nan da irin ƙasashe masu kama da irin namu, idan ka zo aka je wai za kana sallah ka ja labule ko ka tara wani abin nan, sai mu ce nan ba hirzi ba ne, ga al'adan mutanen garin nan ba hirzi ba ne, ganganci kai. Don haka wanda ya yi sata a wannan shagon ka ba a yanke mishi hannu don ganganci kai. Kun gane ko jama'a ko? Don haka hirzi ya bambanta daga bambancin dukiya zuwa wata dukiya, bambancin wuri, environment, zuwa wani environment. Kun gane ko jama'a ko? To mun ji aka ce cikin hirzi, sannan ƙimata ta kai nisabi. Nisabi ɗin nan malamai wasu suna ganin ashar da narir, wasu suna ganin rubu'u dinar, wasu suna ganin dinari. Za mu gani bayanin malamai. Amma ra'ayi na jumhur wanda Malikiya tana ciki shine rubu'u dinar. Duk wanda ya saci dukiya wadda nisabinta kuɗin ya kai ƙimar rubu'u dinar, yanzu ina ganin zai kai 100,000 da wani abu ko? Dubu kusan 150. To rubu'u dinar wanda ya sace shi, to shi ma ya yi sata as far as Islamic is concerned. Kun ga abin da bai kai rubu'u dinar ba kenan idan mutum ya yi sata based on wannan ra'ayi, nawa ne malam? To 200,000 da naira 180, kuma su ne na aure, ko? Aƙalla sadaki. Duk wanda ya sace su, to da su ne za a yanke mashi hannu. Mun ji abu na uku ko? Na huɗu, ya kasance baligi. Ashe idan ƙaramin yaro ya yi sata, sai dai a tsawata mashi, amma ba za a yanke mashi hannu ba. Aƙilun, mai hankali. Idan mahaukaci ko wawa wanda ba mumayyizi ba yayi sata, ashe ba za a yanke mashi hannu ba. Sannan na biyar, ya kasance dukiyar da babu shubha a cikinta. Wata dukiya ce babu shubha? Yanzu misali, idan mace ta saci dukiyar mijinta, tana ga ai dukiyar mijinta dukiyar ta ce. Kun gane ko jama'a ko? Ko mutum ya saci, kuna partnership da wani, wannan partner ya saci wani abu, ba za a yanke mashi hannu don saboda akwai shubha. Kai kan ɗan lallagen wani abu wanda ke nuna cewa on one way or the other kana da alaƙa da wannan dukiyar. To sai a yi amfani da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa idra'ul hudud bishubuhati. Ku tunkuɗe haddin da ya kamata awa mutum saboda wani lallagen ɗan shubha da ta shigo ciki. To idan aka samu duk satar da ta yi qualifying ɗin waɗannan abubuwa guda biyar, to ita ake ce ma sata a musulunci. Wace irin sata? Satar da ake yanke hannu. Amma duk wanda waɗannan qualification ɗin guda biyar ba su cika ba, ba za a yanke mu mutum hannu ba, sai dai a yi sai dai a tsawatar mashi. Na farko, ta kasance dukiya. Na biyu, ta kasance wurin da ake tanada ta ga al'ada. Na uku, ta kai nisabi. Na biyar, baligi ne yayi satar ko kuma mai hankali. Kun gane ko? Na shida, ya kasance babu shubha a cikinta. Mala ya ce idan wannan ya faru, idan aka kama mutum ga shaidu, sai a yanke mashi hannun dama. Daga wajen wrist, wajen ku'i nan kenan, wayan hannu, Allah baka. Kun ga wannan shi zai kawo mu maganar waɗannan 'yan so-called Ƙur'aniyun, 'yan ƙalaƙatu. A Alƙur'ani abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce wasariqu wasariqatu faqata'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakala min Allah. Haka Allah ya ambata ce Alƙur'ani ko? Amma Allah bai faɗi ina ne za a yanke ga hannu ba, daga nan zuwa nan hannu ne ko ba hannu ba ne? Daga nan zuwa nan hannu ne ko ba hannu ba ne? Daga nan zuwa nan hannu ne. Bari in ƙara bayani saboda ‘yan uwan mata da ƙila ba su ji. Director, wasu mata sun kawo complaint cewa ba su jin abin nan, ba su jin sauti. Ya kamata a kunna musu insha Allah. Allah bai. Lalle kusan sati 2 na manta in gaya maka ko yanzu dan kada in manta ne shi yasa. Abin da nake nufi, ‘yan uwa mata, daga hannu, tafin hannu zuwa wayan hannu ana ce mashi hannu. Daga farkon hannu har zuwa inda ya kai gwiwa hannu, hannu ne. Daga farkon hannu har zuwa kafaɗa hannu ne. To yanzu sai mu tambayi ‘yan Kala Kato da Allah ce wasariqu wasariqatu faqatu aydiyahuma. Shin nan hannu ta ina Alƙur'ani ya nuna cewa za a abin nan? Dan duk wannan ga al'ada ana ce mashi hannu. Wani zai ce ba ni hannunka. Eh? Subhanallah. Malai ce ijtihadin nan dai da suke gudu, yanzu su sun yi gudun hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sannan sun zo suna ɗauko wasu ra'ayuka nasu. Ai dan shi ne ake ce musu Kala Ƙato. Yanzu aka ce duk wanda bai sa sharan masallaci ba zai me? Zai na kasuwa. To shine sun ƙi hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, yanzu suna ɗauko hadisan arwalla, wai da su za su kawo hujja da su na yanke hannu. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya ambata a cikin Alƙur'ani game da addu'a ko? Idza qumtum ila ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati faghsilu aydiyakum wa arjulakum waghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq. Don haka zuwa ga marafiqai suke abin nan. Kun ga musu ma irin na ‘yan abin nan ba, khawarij. Khawarij su cewa suka yi tunda hannu Daga nan hannan idan aka ce ihata duka gaba ɗaya, don haka su ga khawarij idan mutum ya sata tun daga kafaɗa za a yanke mai hannu. Ɗan khawarijawa. Kun gane ko? To don haka jama'a, kun ga wannan shi ke nuna cewa abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa utitul Qur'an wa mithluhu ma, an bani alqur'ani da kwatankwacin shi tare da shi. Wallahi jama'a, alqur'ani ba za ka yi ibada da alqur'ani shi kaɗai ba. Dan shi ne buƙatuwar da mutane suke yi da sunna yafi buƙatuwar da suke wajen ɗabbaƙa addini. Ku kula abin da nake nufi. Da Allah ya ban mu da Qur'ani kawai ba tare da sunna ba, ba za mu iya bauta ma Allah yadda ya kamata ba. Amma ko ba da Qur'ani ba, Annabi ya faɗi content na Alƙur'ani, duk abin da Qur'ani ke nufi. Abin Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bar duniya ba sai da yayi bayanin Alƙur'ani da ƙarin da abin da Allah madaukakin sarki ke nufi. Don haka kun ga wannan aƙida ta Kala Kato, kuma abin ban mamaki wai a ce har 'yan zamani suna shiga wannan baka aƙida, wal iyazu billah. To za a yanke hannun shi zuwa ga ku'i, wayan hannu. In ya sake sata bai zama dataran gare shi ba, sai a yanke hannun shi, sai a yanke kafar shi ta hagu. Kun gane ko jama'a ko? In ya zama turun sata, ya sake sata duk bai zama mashi wa'azi ba, sai a yanke hannun shi na hagu, dama an yanke na dama. To daga nan sai malamai suka yi saɓani, shin idan ya sake sata za a bashi kutumbu a ida cire kafa sai zama babu hannu biyu babu kafa biyu? Abu Hanifa yana ganin daga nan sai a ƙyale shi a yi mashi ta'aziri. Wani zai yi mamaki. A baya-bayan daula Sheikh Usman an samu wani ɓarawo, ina ganin ko Gambo yana faɗin shi ne, an ce wannan ɓarawon shi ya an yi lokacin akwai sauran abin na daular Usmaniya ana zartar da abin nan na hukunci na musulunci, duk an yanke mashi hannuwa da ƙafafu. Sai da ya kai ɓarayi idan za ana sata za su ɗauko shi a goyo shi, da an goyo shi za a je a goga jikin shi ga bango sai ya buɗe saboda tsananin tsafi. Ko bai da hannu biyu bai da abin nan, goya shi ɓarayi kawai suka su tafi da shi. Wal iyazu billah. Kun san abin ya riga wani in wannan sata ko mugun abu ya zama mashi fashion, to duk yadda aka bai bari. Akwai wanda har da fashion yake abin nan, bai ma san dalili ba. Yanzu jama'a akwai wanda ɗabi'iyyan cikin zuciya kamar da psychologist suke faɗa, shi yana son ƙeta. Don haka za ka gani in yanzu ya duba dama ya duba hagu ya ga wani yaro ba kowa kawai zai mare shi ya buge shi. Akwai wanda psychologist ya haka shike. To irin waɗannan dole sai an yi ta rehabilitating ɗinsu, ana karanta musu ayoyin Alƙur'ani. Nan ba wai kawai common rehabilitation na zamani ba. Dan shi ne jama'a, na sha faɗa a nan da shekara 10 rehabilitation, ina da idea ta rehabilitation fiye da shekara 10. Yanzu su farkon zuwan su El Rufa'i shekara nawa zuwa yanzu? Tun farkon mulkin su El Rufa'i da wannan idea. Yanzu kan zan faɗa, da ban faɗa gwamnoni da ni gaya ma wannan, na yi tabin su suka ƙi. Na gaya ma El Rufa'i, Ganduje, gwamna Tambuwal, cewa malami honorable me sunan gwamnan ku wannan Bagudu. Tsani da Allah waɗannan na bi su, na bi su. Yace ko da kuna so ƙasar, na je na yi bincike all over the Nigeria game da irin wannan rehabilitation centers da ake ba su dace ba. A zamanance ba su dace ba, a addinance ba su dace ba. Wasu azaba ce kawai ake gwada ma yara, wasu ana ta kashe su. Kamar yanzu wata makaranta da ni samu ta Malam Niga a Kaduna. Kai kan makaranta ce ta ta'addanci, ba wani ilimi, tura ma yaro kashi ne ake yi, wasu ma mutuwa suke. In sun mutu a yi haka haka aje a binne su, gwamnati bata sani ba. Wasu akwai su nan cikin wasu akwai wasu abin nan, it's more on abin nan makaranta ta abin nan me yake da suna ta psychology da a ce mata rehabilitation. To duk ɗayan manya za ka gani da waɗanda dan abin da sance ɗayan manya saboda su ɗaya ake iya kai, dan saboda tsada irin wannan asibitin, dan asibiti ce gaskiya ba rehabilitation center ba wadda take a Wuse 2. Duka na je waɗannan.
A US na je na yi wannan binciken, a Saudiya na yi wannan binciken, duka wannan rehabilitation na haɗa ne bare ɗinsu. Ina da abin nan interest ƙwarin gaske, na ɓata lokaci ƙwarai na wannan, na yi ta zuwa, na yi ta zuwa. Akwai gwamnan da muka haɗu da shi a North ɗin nan, tun bayan gama tarawihi, wallahi har sallar asuba ina jiran shi zaune. Ko da ya fito ya gaji, muna mutane suna ta shiga. Duk ɗan siyasa da ya zo zai ɗauka ƙila wani abu ne zo na bai san ni tunani na biyan wannan kuɗin. Ni dama nake nema a ba mu fili, ya zama akwai political will a yi wannan rehabilitation center. Har yanzu wannan proposal yana nan, amma dai duk da haka bai faɗi banza ba, don wannan proposal na gyaggyara shi, na mai da shi takarda, yanzu tana cikin takarduna na jami'a da ake min promotion da su. Kuma dai duk da haka dai ban abin nan ba, amma dai ba haka na so ba. Wallah. Haka duk mai abin nan ina ai bashi ma abin ga kyauta yanzu wannan project da niyya in zai yi. In kuma Allah ya samu kai mun samu kuɗi, sai mu zo mu yi. Saboda ni ina ganin ya kamata a taimaka ma wannan al'umman mu. Na sha faɗa a game da irin hali da muke da miɗasi. Yanzu ina dawowa nan daga Wuse 2, abin nan Adetokunbo Demola, wannan shine Aminu Kano Crescent ko? Wallahi wa'annan yaran da kuke gani, ina ga gungu gungu na yaran nan da ni wuce akalla ya kai gungu uku. Suna bin motocin mutane suna mi da wannan dai yaran da muke magana. Kun gani, daga nan sai shaye-shaye, daga nan sai mi sai mi. Haka jama'a, wallahi bom ne ba ƙarami ba, mun ga dai yadda arewan mu ta lalace. Allah ya sa mu dace. To don haka jama'a, wanda yake da wannan tendency na act of criminalities, sai gyaran Allah. Yana da ƙeta ne. Kun gane ko? Don shi ne ina waɗanda suke barin yaransu da mai aiki, ku kula fa. Mai aiki ya kamata ba wai kawai ku kai ta ku auna ta tana da S ko bata da, tana da hepatitis B ko bata da, kun san in sun ɗauko su suke duba ko? To har mu'amalar mai aiki ta gida ya kamata ku riƙa kula. Dan wata ba ta da S, ba ta da hepatitis B, amma tana da ƙeta. Sai kun fita ka ta aiki, ta fita aiki, su ta riƙa mara yaranka. Kuma ba a ganewa, sai kun zo ta yi ta musu dariya. Allah ya sa mu dace. To nan idan wannan ya kai, Abu Hanifa ya ce za a yi mashi abin nan ta'aziri, amma Imam Shafi'i yana ganin za a ci gaba a mai da shi kutumbu, haka ma ita Malikiya akan wannan suka tafi. To in yayi tafi yanzu ya yi still ya sake sata, har sata ta biyar, ni za a yi mai? Sai a yi mashi ta'aziri, amma ba za a kashe shi ba. Shine a yi mashi ta'aziri da buloli ko da wani abu daban. To yanzu a ƙaddara mutum ne ya yi sata, ya saci kayan wannan, ya saci kayan wannan, amma ba a samu sa'a shi ba, jama'a, ba a samu sa'a shi ba sai da ya yi ma mutane daban-daban sata, ya yi sata fiye da ɗaya. Yanzu ya yi sata huɗu kafin a kama shi. Yanzu duka za a ce to sata da kai ta Alhaji Bello za mu yanke hannun dama, ta Alhaji Isa za a yanke ƙafa hagu, ta Alhaji Musa za a yanke ƙafar dama, ta Alhaji Haruna za a yanke ƙafa hagu. A'a, abu guda za a yi mai, yankewa guda za a yi mashi. Kamar misali na zina, wanda ya zina da yawa kafin a yanke mashi hukunci, haddi guda za a yi mashi. Kun gane ko jama'a ko? Ta, bar mu duba wuri mai ma'ana, mun ci lokaci ko dama ba fa. Na'am. Mun zo gaba ko? Ta, lalle mun zo gaba. To kun ji jama'a. Eh, ko ita ga mafsal daidai abin nan wuyan kafa inda ake wankewa ga azalla, eh, zuwa idon sahu. Kun gane ko jama'a ko? Nan za a abin nan. Kuma wannan jama'a yana da tasiri ƙwarai. Allah Maɗaukakin sarki da kanshi ya ce wannan, Allah ya ƙaddara wannan, wasariqu wasariqatu faqata'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba kalam na kala min Allah, dan ya zama deterrent, ya zama darasi. Da ana yin wannan a Lagos, tunda muka tashi mun ji a Lagos cewa in ɓarawo yayi sata za a sa mashi taya, har yanzu an bar sata? Ba bari ba. Kun gani?
Da ana bin hukuncin Allah, da an gano mutum da wani sai a kai sata yayi, to wani ko ba dan Allah ba zai bar abin nan. Kuma jama'a, wannan tsawatarwa da kuke gani, haddi shari'a ba wai tana son ta azabtar da mutane ba. Dan shi ne object of punishment a shari'a shine ya zama don ya zama tsawatarwa, ba wai a azabtar da mutane kamar da Turawa su suka ko wasu waɗanda ba su addini suka fahimta. A'a, Musulunci wallahi mai rahama ne, mai rahama ne, ba wai don a yi ta abin nan naka ba. Da ana bin hukuncin Allah, da da yawa abubuwa an samu maganin su. Fatar Allah ya sa mu dace. To wannan an abin nan tambaya, iko Allah, wai yanzu ban gani sosai. Eh, wasu sai na fara karatun nan yau shekara 12, garau nake gani, amma yanzu ina ganin nan gaba sai na samu madubi. Dan shi da jama'a, wallahi mai amfani da opportunity din. Kun ga har yanzu dai ban fara hohora ba, duk da cewa na ya kamata in na kai shekaru, duk abokan na da muka yi karatu da su ba wanda bai da hohora. Ya kamata in fara. Haka dai Allah ya kaddara. Don haka kana ta ganin kanka ƙarami ƙarami, ko da aka duba wallahi shekaru sun tafi. Nan fara karatun mu jama'a, in ina zaune ina tunani, wani can yake zama ya rasu babu shi, wani babu shi, wani babu shi. Ran gobe kai ne. Wallahi mai amfani da opportunity da muke da shi. Kada mu yadda mu zama irin yadda mutanenmu suke, sai dama ta zo mutum ya kama ta cizon hannu. Mafi yawa haka muke. Allah ya samu dace. Malami ya ce, okay, to malam ya ba da shawarar cewa ba abin gan ba na abin gaba ne, kai haƙuri, sai mu abin nan sai bayan sallah sai abin ga, amma kada shigan an yi mashi ci abin nan. Ya kake gani? Kada shiga an ka san mutane wani zai iya ganin laifinka. Ba na karanta ka tabbata, amma ya kawo. To shikenan. Eh? Okay, ni ya rubuta personal. To shikenan, alhamdulillah. To Allah ya sa mu dace. Ina ganin jama'a sai mu dakata ana abin da muka samu insha Allah ya isa ko wani sati in Allah ya ja kwanan mu da iko sai mu ci gaba da karatu. Na so in yi magana ƙwarai tabu, amma dai haka Allah ya so, kuma babu komai insha Allah. Allah ya sa mu dace. Eh, akwai magana wannan abubuwan nan na ya shige da suna maganar nan ta America. Mu duk abin da Allah ya kawo sai kaga ya zama rahama. Yanzu wannan abin da ya kawo, idon kowa an yi walƙiya, kowa ta idon shi ya washe. Yanzu su da a buge ka hana maka kuka, yanzu mun ƙara faɗaka. Kowa ya gane. Allah ya ja kwanan mu. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.